إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yau muna darasi na 64 insha Allah a cikin karatun littafin mu na tauhidi da sharhu usul thalatha na harshakin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda shine wallafa shi, wanda kuma ya sami sharhi daga bajiman malami al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz. Muna addu'a Allah ya musu gafara, ya yafe musu zunubansu. To, bayanin da muke kai, muna bayani dangane da abin da ya shafi maratabuddin, martabobi na addini, wanda malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi musulunci. To yanzu al-mu'allif, wato shafi na 43 kenan, sutura ta ƙarshe, al-martabatu thaniya, wanda za mu faɗa kan martaba ta biyu, ita ce al-iman, wato imani. Imani batu ne na maganar imani. Sai mala ya ce huwa bid'un wa sab'una shu'ba, yanki daidai har 70 da ɗoriya. Fa'alaha, mafi ƙololuwarta, qawlu la ilaha illallah, shine faɗa wannan kalmar la ilaha illallah. Wannan shine mafi ƙololuwarta. Wa adanaha, ƙarshenta kuma ƙasan ƙasanta, imaratul aza an tariq, shine mutum ya ga wani abin da zai cutar da mutane akan hanya, saboda haka ya ɗauke shi ya kawar da shi. Wannan fankar ku kashe ta mana. Wal haya'u shu'batun min al iman. Sannan ya ce ita kunya yanki ce daga imani. Wannan shine abin da malam ya kawo dangane da wannan martaba ta thaniya, wato ita martaba ta biyu. Wannan abu ne wanda yake mai girma, tare da cewa malam ma dai zai zo da sharhi a gaba, amma dai mu sani dai faɗin la ilaha illallah wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda yake ya kai ƙololi. Sannan yana daga imani ɗin nan kaga abin da zai ƙwari mutane, to kar ka yi biris, kar ka ɗauki kanka, kar ka ce ai ba komai, menene dan sun taka kusa, menene dan ya taka ƙaya, ko wani ma da gayya ya ɗauko abin da ya san zai ƙwari mutanen kuma ya sa kan hanya. Ko irin kashe hanya da mutane suke yi, mutum ya zo ya zuba duwatsun aiki, ya zo ya zuba yashi, ya zo ya zuba ƙasa, don haka wani zai iya tuwa da daddare ba tare da ya lura ba, sai ya hau kuma ya faɗi. To wannan akwai rashin imani a ciki. Domin idan har da imanin, to in ka ga wani abin da zai ƙwari jama'ar, rami ne ko ƙayar ko ƙusa ko wani yankin kwano ko me, za ka kawar da shi. Irin wannan a masallacin juma'a a kashe hanya, a hana mutane wucewa, sai ku da kuka zo sallah ku kaɗai ne, hanyar ku ne, wuri ya zama naku. Wannan duk ba alheri ba ne, ba abin arziki ba ne, ba daga cikin alheri. Saboda haka mutane suna yi wa mutane, suna yi wa kansu ganganci, wannan ko babu kyau. Ku bar hanya ta al'umma ce, hanya ta kowa ce. Shi yasa ba za ka katange ta ba, ba za ka zo ka rufe ta ba, ba za ka zo ka saka wani abu ba. In har akwai wata maslahar da zai kawo, to a sanar da bayan Allah, domin ya zama na cewar su sani. Amma sai mutum ya shigo titin ma ya ƙuro, sai kuma nuna masa wai ba hanya ce, wai juya juya. Haba, ai ka zalunce shi kuma ka ƙware shi, yanzu ya juya ya koma. Wannan wahalar da shi da kai din daidai ne? Ba daidai ba ne. To mu sauya. Haka alhaya, kunya, wadda ita ce kullum muke magana, muka ce gashi nan social media tana neman ta shafe wa mutane kunya. To wannan alhaya'u shu'batun min al-iman. Wannan ma Mu sani cewar yanki ne daga cikin imani. Ashe rashin imani ne wannan abin da 'yan TikTok ɗin kuke ta yi, har kuke zabura ko a bar ku ko a ƙyale ku, ko me kuka yi, ko neman abinci kuke yi. Ka zo ka yi fitsara ka ce neman abinci, ka yi alfasha ka ce neman abinci. Wannan bai da kyau. An muku nasiha kun ƙi yadda. Kullum sai kaga sabon abu ba kullum. Yanzu wata fitsararriya ita jiya da na gani ma gaba ɗaya, wallahi malam, in ban da lalata al'umma babu abin da take in ban da lalata mutane. Me lalata mutane? A'a, halatta musu abin da Allah ya haramta. Zinace zinace take ta kalmomi marasa daɗi, har ciki wallahi ta take menene don wani ya miki ciki. To yanzu wannan kuma ya ƙyale ta, ya zuba mata ido, wata ce censorship board ta takura mata, a hukumar shari'a ta takura, a Hizba ta takura mata, wane ne kuma har gaya gwamna ake wai fa gwamna mu ne masu zaɓa, kar Allah sa ku zaɓe shi. Na ruwan wani da zaɓin. Ana neman mutanen arziki, mutanen alkhairi. Duk inda fitinanne yake za ku ga, ko kuma waɗannan shakiya za ku ga ba su taka kara sun karya ba, kuma su zo su fitina mutane sai shegen baki. To kuma ire-irensa ne idan kuka ƙyale kuka zuba musu ido, to saboda haka sai su yi wa masu gaskiya kuma illa, su mun sartse, sai ya zamana ba a kallon masu faɗar daidai sai su. Shi yasa dole ya zamana wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a samu wata gungun jama'a wanda za su shiga cikin harkar waɗannan TikTok ɗin, mutanen arziki ku shiga, ya zamana kuna taɗe su, kuna hana su, kuna musu martani, kuna nuna duniya, kuma kuna yaƙar su ta hanyar yin wannan raddin. Ku yi musu innar dudu, ku yaƙe su, ku hana sakat, da yadda abin da kuke nema shine samun shirya su. Amma ba ka wallahi za su lalata al'umma, za su lalata al'umma. Mace ita gaba ɗaya ma ba ta ganin kanta, ita rayuwarta takaitacciya ce. Yanzu nan ko tana baɗalata, tana shirmanta, kwana kaɗan ta tsufa, kwana kaɗan gidan miji, kwana kaɗan ta hayayyafa. Amma maimakon ki mutunta kanki, kare kanki, ko wajen namiji da ake cewa wai iskanci ado ne, ƙarya ne ba. Ba ta inda iskanci yake zama wani abin kwalliya, abin ado, ta ina? Ba daidai ba ne. Amma an bari kawai shikenan ai ta yi, wai kuma sai a ƙyale su, wai babu doka. Dole doka ta yi aiki a kan ko yana ta kama su yana kai su ana tsarewa. To me yasa su waɗanda ba a kama ba suke zaune lafiya? Ashe laifi kuka yi. Kuma a ce muku doka, ku ce ku ba ku da doka, a ce na shugabancin ku ba ku da shugabanci, to sai ku yi abin da kuke so. Wannan aka ƙyale ko kore wa mutane wannan kunya, to kun zalunci mutane, ba zai yiwu ba. To sai mala ya ce wa arkanuhu sittatun, rukunan wannan martaba ɗin na maganar imani sittatun, guda shida ne. An tu'mina billahi, yin imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira, wa bil qadri, da kuma qaddara, khairihi, alherinsa, wa sharrihi, da kuma sharrinsa. Waɗannan su ne guda shida. An tu'mina billah ɗaya, wa mala'ikatihi biyu, wa kutubihi uku, wa rusulihi huɗu, wal yawmil akhir biyar, wa bil qadri shine shida. Kaddaran nan kuma ko mai kyau ko mara kyau, karkai ta liƙa mutane. Ya yi aure ya ce wai a wai sunansu ne bai haɗu ba. Kai ka ji wani shirme. Shi ma yana nan yanzu suna nan a social media, sai ga an sako mace ko namiji wai tana bayani, wai suna kaza ne idan ya dace da suna kaza, saboda haka shine sai ya baku arziki a auren ku. To kun ga wannan ana neman a mai da mutane harkar mai duba ko ma duba ya za ku sai ka je ka duba tukunna, me za ka gano? Shi kullum muna faɗa, wanda dai yake ganin cewar zai iya wani maganta masa talauci ko ya bashi arziki, to shi kalla shi ya yake. Yana fama da talauci kuma yana son kai ka kawo masa kuɗi don ya zama wani abu. To ta ina? Ba gaskiya ba ne. Allah kyauta. Yawwa. Wa dalila ala hadhihi al-arkan, mala ya ce dalili a bisa waɗannan rukunai guda shida da aka faɗa, ala wannan hadhihi al-arkan al-sitta, akan wannan rukunai guda shida, qauluhu ta'ala, faɗar Allah madaukakin sarki.
Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Wannan maganar sai ta fito a cikin suratul Baqara aya ta 177. Faɗin Allah, ba wai nagarta ba ce, ba wai biyayya ba ne don kun juyar da fuskokinku mahudar rana ko mafaɗarta, amma ina nagarta da biyayya take? Man amana billahi, wanda duk yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira, wanda ita ma yanzu wasu ma suna ganin cewar babu ita. Ko kwanan nan na ji wannan dan tasirin da yake magana, wannan masussukan da ya zo yake ta neman ya wasu ya sussuke wasu, ya je jefa su cikin bala'i da musiba mala. Ya da mutane na kai su coci. Kai addinin Allah kake yi, ka zo ka tafi coci, ka je ka ce kana neman haɗin kai da kai da Kiristoci. Me za ku yi? Me za ku yi? Kana tsammanin za su yarda da addinin ka? Ba su taɓa yadda ba. Walan tarda an kai yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi sai dai ka bi nasu. Amma kar ka ɗauka wani wai menene wai haɗin kai wane ne, ka je an kwaɓe ma hula, ka je ka saka kaya irin nasu. Wannan duk ba daidai ba ne, ba kyau. Kuma abin da ake ta gaya mutane kenan zai yadda. To kwanan nan naje yana maganar azabar kabari, babu. Wallahi ce babu, saboda hadisi ne ya kashi ko bai yadda da hadisi ba. To waye zai yadda da wannan? Duk suna nan suna nema su dinga halatta wa mutane barna mala. To yanzu wanda ya san akwai azabar kabari, kaga yana taka tsantsan. Yan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke fita su kalli kabarin, ga matattu na mallan a zube, suna zubar da hawaye suna kuka. To shi ya ce a yi rayuwa ƙwaya biyu ce, nan shi kenan can, in ba haka ba to ya za a kenan a busa maka rai, kuma za a kuma sannan ka tashi a cikin kabarin. Kuma wannan wai ka yarda da shi ka biye shi, yana sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan to duk wannan abin shi suke ta ƙoƙari suke yi wa kansu wani aiki na shedanci domin su raba mutane da bin tafarkin sunnar Manzon Allah. Su yaƙar Ahlus sunna suke kawai babur. Ya Ahlus sunna, Ahlus sunna, eh to wai dan me? Wasu akwai Ahlus sunnan da ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanansa, ko ansar waɗanda suka tsaya suka taimaka masa, ko muhajirun wanda suke tare da shi, babu kamar su. Shi yasa hadisi ma zo ce fa alaikum bi sunnati, sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Lalle na horaku da bin sunnata da bin sunnar halifofi na shiryayyu. Ko a yanzu za mu dinga faɗa a iyaye da kakanninmu a duba mana a gani, a'a magabata malamanmu yaya suka yi. To ai saboda an san tafarkin da suka bi, to ballanta na sahabi. Wannan abin sai mun yi taka tsantsan, musamman waɗanda suke tasowa yanzu matasa, ba karatu, ba neman ilimi, ba sanin addini. Sallah dai za a yi, amma sauran masail ɗin da kuma me abubuwan suka ƙunsa, kowa ya tsere. Daga nan ka tafi social media, shikenan su kuma suna ta amfani da social media sai su wanke maka kwakwalwarka, sai a raba ka da annabin, a raba ka da sahabban annabi. Kullum sai ta kawo maka ana cuso maka wani abin da zai nuna cewar wai a'a waɗannan fa kaza ne. Nan Shi'a suka zo suka dinga irin waɗannan abubuwa na ture mutane daga cikin sahabban manzon Allah. A gidan annabin ma ku duba ku gani, su dama Fatima 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kawai suka sani, sauran ba za ka taɓa ji sun ambace su ba. A jikoki daga Hassan, Hussein dama su ne, amma sauran babu ruwansu da su. Tun da can ane mana ƙarya ana ɓoyewa shekaru kusan 40 sai mu Muslim Brothers ne. To amma yanzu fa ta zo ta bayyana, mutum da bakinsa ma zai faɗa mu 'yan Shi'a. Amma wallahi da an kace masa ɗan Shi'a sai ku rigima, sai shi ba ɗan Shi'a ba ne. To duk sai da suka yi ta wannan ƙoƙarin su raba mutane da ma'aikin Allah, su raba mutane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kai ta kawo mutum zai zo ya yi karatu, saboda haka shi kenan yana gaggaya wa sahabban Annabi magana.
Shi ko a jikinsa. To duk tafiyarsu kusan ɗaya da waɗancan 'yan tatsina. Shine su fa sahabban nan su ne suka ba da labarin me ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ana maganar wane ne mafi rinjayen ruwaito hadisi, za a ce maka Abu Huraira. To Abu Huraira nan a wajen 'yan Shi'a ka je ka tambaya waye shi, suna kallon sa da daraja ko mutunci? Ba sa yi, ba sa yi. Nana Aisha ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana cikin mafiya rinjayen ruwaito hadisi. To yanzu dan Allah, ko mu a yanzu a ce matarka ita ce ta ba da labari a kanka, za a yadda ko ba za a yadda ba? To waye fi ta saninka? Ai babu. Ci halinsa mai kyau ne, a halinsa yana da matsala, a yana da kyauta, a bai da kyauta, yana da rowa, duk wannan a wurinta za a iya samu. A inuwar giginya ne, a gida dai ba za a mora ba, amma kuma a titi za ka yi ta jin labari ana ta godiya. Da a wajen wa za a ji? Wajenta. Wa za a gaskata? Ita. To amma su sun ture kariya har ta kai ta kawo za su buɗe baki suna la'antarta. Kuma waɗannan su ne mutanen da za ka zo ka yadda da su ka bi su. Wallahi ku koma karatu, ku tsaya ku dinga karatu, kuma ku bi Ahlus sunna masu karantar da Alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce kadai mafita wallahi. Amma a zo a raba ka da sunna Annabi, ce ma kaza, a ce ma kaza, wa ya fassara Alqur'anin? Duk abin da dai suke kiɗin da fassarar dai ba wanda zai fassara maka shi sai hadisi ne zai fassara maka wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sanin waye Allah, shi yafi kowa sanin Alqur'ani, kuma shi aka sauka da Alqur'ani. To kuma bayanin da yayi sahabbansa da suke tare ba su wasu bayani akai ba. To kuma sai a zo sai a ce maka ba haka ake yi ba, saboda su suka fi kowa sani. Kuma shekaru aru aru, sama da shekara 1000 aka zo aka yi bayanin nan, amma su kuma wai a yanzu ne suke son su nuna mutane a wannan abin ko ba daidai ba ne. Kun makara, wallahi kun makara. Addinin Allah ba wanda ya isa ya tunkuɗe shi, wallahi ba zai tunkuɗe ba. Kuma Allah ya riga ya alkawari zai cika hasken addininsa, walau karihal mushrikun, a wani wurin walau karihal kafirun. Ko kafirai sun ki, ko mushrikai sun ki, wallahi yutimmu nurahu, sai ya cika wannan haske na addininsa. Za a wayi gari za mu sha mamaki. Yanzu wata tsiyama da ake ta kunno mana kai shine Kiristoci da suka tafi suka gaya majalisar dattijai ta ƙasar Amerika cewa wai ana ta hantarar Kiristoci, an sa su a gaba ana kashe su. Don Allah, yanzu tsawon shekarun da Boko Haram ta yi da bala'in kidnapping ɗin nan, wa aka fi ƙwara? Mu ba mu ce ba a taɓa su ba, i sun taɓa su, amma waɗanda fa aka fi kashe fa musulmai ne fa. Inda aka hana zama lafiya arewa ce fa jama'a. Garuruwa nawa ne suka tashi a Katsina? Garuruwa nawa ne a Zamfara suka tashi? Kaga an nuno gari wallahi fa yau malam da masallacinsu da gidajensu ba kowa kowa. Mu nan jihar Kano mu muka fi kowa zama shaida. Ku je sababbin unguwanni ku taɓa ku ji yanda gidaje suka tashi kamar hauka. Da ba a karɓa, da babu jama'ar, gidan zai tashi? Amma da gidan da zaka biya ₦100,000 yanzu sai a ce maka 500,000. Baƙi ne fa suke ta shigowa fa. Duk kuma waɗanda aka hana zama lafiya ne a garuruwansu, su ne suke ta kunno kai, suke ta dannowa, suke ta zuwa. To duk mu an mana ɗiban ƙare dangi, ba noma, ba ilimi, ba zama lafiya, an raba mu da rayukanmu, amma kuma wai sai aka fi mu iya yi da baki. Har kuma shugaban ƙasar Amerika yanzu aka ce yana magana shi Trump akan wannan abu. Don Allah ka ji. Ai Trump, in za ka zo ka taimake mu, ka zo ka taimake mu a samu inganci wannan shugabanci na ingantaccen shugabanci, yadda zai zama na cewar kamar yadda muka faɗa a wancan satin an samu sauyi na jami'an tsaro, to ya zama na cewar su ji tsoron Allah su yi abin da ya dace. Amma ba sauyin ne wallahi samun zaman lafiya ba. Yanzu ku duba ku ga nan Shanono an zo an gallabi mutanensu, wanda wallahi mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Jihar mu ce, garin mu ne, Da mun daɗe muna faɗa, ana ta ƙyasta mana a shanar da sai ta kama mana garin nan. Dama kana ce kaɗai ta tsira ta rage. To ba ruwanmu da wani adawar siyasar wani ko kuma menene, a'a, mu zaman lafiya muke buƙata. Mutane ku koma ku dage da yin sadaka, ku dage da istighfari, ku dage da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan a ci gaba da wayar da kan mutane, mutane su tsaya in aka ce ga su sun zo ku fita ku yi cincirundo. Ku taimake su su a matsayinsu na azzalumai da wanda aka je za a zalunta, kar ku ƙyale. Ku fita ku yi cincirundo, to wallahi da haka za ku kwaci kanku. In ba ka ba muka tsaya saboda haka shikenan, yanda aka fafaru waɗancan to haka nan ma za a zo shikenan a zo a fafare mu. Haka za a yi mana wannan illar. Mai kishin garinmu, mai kishin jiharmu, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah yana jin mu kuma zai taimake mu kuma zai tallafa mana. Zalunci ta ko'ina, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, shi kansa shugabancin ƙasar sai ka kasa ganewa. Yanzu kwanan nan fa aka zo ake maganar an ɗebi kwastam. Kwastam ɗin nan da aka ɗiba mutum 1000 ko da wani abu, amma gaba ɗaya mu kawai suka yi mana wani ɗan tsakure irin ladan gaban nan ko wannan ku tashi ku tafi. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano na ji ta yi magana akan wannan, akan cewa ba za a yadda ba, to mu ma ba za mu yadda ba. In an zo za a yi kaso a kasa daidai mana, amma a ce Lagos ce za a kwakwashe saboda haka shikenan a bata, ita ce jihar shugaban ƙasa. To kuma sauran al'umman kuma ku yi adalci, da adalcin ne sai Allah ya taimaki shugabancinku, sai ku samu ɗaukaka, ku samu biyan buƙatun da kuke nema. Su talaka ba wani abu suke nema wallahi, ai musu adalci kawai. Ko kyautata musu shikenan, ku je ku ta mulkin ku, ku ta yi duk abin da za ku yi, ku je ku yi. Amma ba daidai ba ne duk irin waɗannan abubuwa, da haka mu tsoraci Allah. To wannan imanin da aka yi magana, man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar lahira, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, haka littafi alqur'ani da sauran littafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, wan nabiyina, da kuma annabawa. Wa dalil qadar, wale ce dalili kuma dangane da abin da ya shafi takaddara, bai kauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lallai mu to duk wani abu mun halicce shi ne da kaddara, mun sa masa tsarin abin da zai gudana a kansa. Hadisi na huɗu cikin Arba'un Nawawi ya faɗa mana ana tara halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiyarsa dan yana ɗigon maniyi kwana 40, jini kwana 40, tsoka kwana 40, daga nan kwana 120 sai a turo mala'ikan da zai zo ya busa masa rai. Tun a nan zai masa bayani ya kataba rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idun da sauransu. Ya zai zama tababbe ne shi, hasararre ne, ko mai samun rabo ne, dan wuta ko dan aljanna. Me zai, me zai, me zai, me zai, saboda haka da an riga an gama masa. To haka abin yake. Ba wani abin da Allah bai sanya masa kaddara ba, shi yasa ake son kai imani da wannan. Ka daina kallon wane ne ya sa maka hannu, wane ne ya tankwabe maka, a'a zuwan wane ne ya sa ka rasa. Dama can ba rabanka ba ne. La mani'a lima a'tait wala mu'ti lima mana'at. In ya hana ba mai baka, in ya baka wallahi ba wanda ya sai zo ya banga bangan da zai tare ce ba za ka samu ba, ƙarya yake. Kawai rabanka ba zai wuce ka ba. Ce mugunta aka yi min, ziga aka yi min, wane ne aka yi min, dama Allah ya iya rabanka kenan. Zigar tasa kawai ta zamanto sanadi, amma ƙarya yake yi. Dan kar ma ya tankaho da wannan, bai da wata isa, bai isa da komai ba. To imanin nan mu gyara shi. Yanzu diwa abin da muka rasa kenan imanin, babu imani. Kawai ba zai dogara ga Allah ba, zai yarda Allah ne mai bayarwa ba, ya fita ya nema ya yi imanin Allah zai bashi. To kawai da ya tashi shikenan, a'a da ya rasa sai ya ce a'a kawai ai su wani ne, laifinsu ne, su suka janyo, su suka hana ni. Ina imanin ka yake? Da haka mu gyara, mu gyara. Wannan shine abin da yake na wajibi a kanmu. To wannan daga martaba ta biyu kenan, martabatu thaniya Wanda shi ne fa idan muka duba cikin hadisi na biyu na Arba'unan Nawawi, to za mu samu a jere. Ga su nan lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya tambaye shi musulunci, ya tambaye shi imani, ya tambaye shi kyautayi. To in Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu fada ne kan kyautayi din, a nan za mu yi kuma bayani ko kuma mu ji bayanin da malai ya game da kyautayi din akan martaba ta uku din da izinin Allah. Da haka mu kwana nan, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Abin da faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana gafara ya mana afuwa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.